أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mune ma kowa fatan alheri da fatan mun yi weekend lafiya. Alhamdulillah. Na ɗan samu 'yan ƙorafe-ƙorafe a kan project ɗinmu na AfriCypher Vault. To ban san me ya tado ƙorafe-ƙorafen ba. To amma dai ƙorafin bai wuce na gyara da su Sidra suka ce AfriCypher Vault ta yi ba, wanda ba ma gyara ba ne, za mu iya cewa canji. Abin da ya faru shine, idan har project ɗinka ka kammala, to akwai wani form kuma da za ka cike. Wajen cike form ɗin nan da komai da komai da za ka yi, za ka faɗi sunan token ɗin da kake so, za ka ba da logo, za ka faɗi, zan iya cewa, ya za mu ce masa, bayan logo da suna, irin abbreviation na shi kan shi token ɗin da kake so a dinga sawa a jikin token ɗin. Sannan za ka zaɓi domain name. Domain shine sunan da za ka ga ana sawa adireshi na intanet. Misali www.bbchausa.com. Wannan www da .com ɗin nan na ƙarshe su suka haɗu suka yi abin da ake cewa domain. Ma'ana website da za a ƙirƙiran maka, to address na website ɗinka. So da farko mun yi zaton cewa suna buƙatar website ne asalin namu da muka ƙirƙira da mu da developers namu, domin mun gama tsara website namu da duk abin da za a yi na yin KYC. Sai muka zaci shi suke buƙata. Saboda haka sai muka sa musu shi domin su gani ga abin da muka yi at least don mu san daga inda za a ɗaura. So shine suka dawo da shi suka ce a'a, wannan website namu suna buƙatar mu ba su zallar suna ne, mu zaɓi sunan da muke so, wanda in muka ba su wannan sunan su za su ƙirƙiri website ɗin, su za su yi komai na website ɗin, ma'ana domain, hosting, kamar yadda dama wannan alkawarin su ne, sun ce za su yi maka domain da hosting. Sannan in mutum ma na buƙatar ma'aikata, still za su taimaka da su. So saboda haka suka dawo suka ce mu ba su suna na website ɗin da muke so wanda za su sai mana domin su yi mana wannan aikin na ƙirƙirar website. Ka ji abin da ya sa aka dawo da AfriCypher Vault, domin mu ba su wannan sunan website da muke so, su su ƙirƙiran mana, su siya mana, su yi mana duk abin da ya kamata a cikinsa. Illa iyaka shawarwari ne tsakaninmu da su, ya me muka tsara, mu gaya musu yadda tsare-tsarenmu yake, su haɗa su gani, idan ya zama contrary to real reason da abin da su suke buƙata, shikenan su sa. To yanzu shawarwari ne za su kasance tsakaninmu wajen ƙirƙirar website ɗin da application da sauran abubuwa. Wannan shine kaɗai dalilin da ya sa AfriCypher Vault aka ji an ce a dawo a yi gyara. Ma'ana website ɗin da muka ba da asalin namu, suna son sabon website wanda ba a taɓa amfani da shi ba, su su sa kuɗinsu su siyi website ɗin, su yi hosting da kuɗinsu. Wannan shine iya abin da ya sa aka dawo da AfriCypher Vault. A ranar da aka dawo da wannan AfriCypher Vault aka ce mu gyara wannan domain ɗin, duka 'yan mintuna ne a tsakani. Bana tunanin ya kai awa ɗaya. Muka hau muka sa wani domain ɗin, kuma daga nan suka ce mun sake resubmitting ɗin project ɗinmu zuwa project launch. Ma'ana shine mun yi submitting ɗin project ɗinmu zuwa project ɗin da za a yi launching. Saboda haka AfriCypher Vault ba ta da wani matsala na kowane ɓangare da yardar Allah. Kamar yadda na gaya muku, wancan ma ba matsala ba ce. A'a, kuskuren da aka yi shine an sa website wanda yake existing yana aiki.
Su kuma suna son a basu wanda me su za su ƙirƙire shi. Abin da suke so da su fahimtar da al'umma shine su zamanto suna da cikakken iko da kowane project. Idan muka ƙirƙiri website namu, muka yi komai da kuɗinmu kamar yadda muka yi, to still kaga me zai faru? Su kuma za su ga cewa kenan mu muke da iko da kayanmu. To su kuma ba sa buƙatar wannan. Suna buƙatar ya zamanto cewa su ma suna da wani iko a cikin tafiyar, ta yadda duk kamfanin da ya saba masu za su iya kulle website ɗin shi, su dakatar da shi aiki har sai an daidaita duk abin da ya kawo matsala ɗin. So jama'a, wannan shine kaɗai abin da ya faru da AfriCypher Vault. Kuma duk wanda ya yi project, idan ya zo nan gaba zai cike, ma'ana ya gama, to wajen wannan domain ɗin ba Apple ba website ɗinka da ka buɗe za ka sa ba. A'a, za ka zaɓi sunan website ne da kake so ka tura musu, su za su buɗe maka website. Ina fatan an fahimta. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Sannan masu tambayar project za su yi investing, lokacin investing ya wuce, an gama wannan. Kuma yanzu abin da ya rage yanzu shine sabon project da zai fito a ƙarƙashin AfriCypher Vault, wanda yana nan yanzu haka ana nan ana tattaunawa a kan shi. Ana nan ana tattaunawa a kansa, kuma zai fito ƙarƙashin AfriCypher Vault da yardar Allah cikin wannan satin ko sati mai zuwa. Wannan satin da muke ciki, a cikinsa AfriCypher Vault zai fiddo da ɗanɗansa, ko in ce ƙanin shi. Shi ma kuma da yardar Allah za a yi masa tsari mai kyau, tsari wanda insha Allah ba za a samu matsala ba cikin tafiyar. Komai zai tafi yadda ake buƙata bi izzatillahi wa qudratihi. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice. Saboda haka sauran project muna musu fatan alheri da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa su wuce gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kauda musu duk wani tarnaƙi, duk wani kuskure, duk wani rami, duk wani haidi. Allah Ubangiji ya tsare mana saurarrakin project ɗinmu, Allah ya sa su kai inda suke buƙata. Allah Ubangiji ya yi riƙo da hannunmu, ya ba mu sa'a a cikin kowace irin tafiya ta alheri. Wannan shine abin da ya faru. Ina wa kowa fatan alheri da fatan ana lafiya. Sannan bayan wannan akwai maganganu da still aka ƙara tsikaro mun su. Maganganun sun haɗa da cewa wai a token ɗin nan na project da su da Sidra, wanne ne zai riga shiga kasuwa? Sidra ne zai riga shiga kasuwa ko kuwa wa'annan token ɗin na project? Wa'anne ne za su riga shiga kasuwa? Wannan case ɗin na ɗan same shi, kuma he nake tunanin ai kamar wannan project ɗin an daɗe da yin sama. An daɗe da yin wannan case ɗin. To amma dai babu damuwa, insha Allahu in na samu lokaci zan yi bayani a kansa. Saboda abin da na fahimta yake ɗaure wa mutane hankali shine a kan maganar project ɗin nan akwai matsaltsalu da yawa wanda ya kamata a ce kuma an daɗe da wuce wurin. Abin da yake ɗaure wa mutane kai shine yaya za a yi a ce Sidra bai shiga kasuwa ba. Da Sidra bai shiga kasuwa ba, token ɗin da suke a ƙarƙashin Sidra su kuma su shiga kasuwa. Wannan shine abin da ya fi rikitar da al'umma, cewa ya za a yi Sidra shi bai shiga kasuwa ba, amma su kuma da suke ƙasan Sidra su shiga kasuwa. Wannan is normal, is normal. Ana ce masa incubator. Ana ce ma irin wannan tsarin incubator a cikin blockchain. Bayan wannan akwai tokens da yawa waɗanda suka yi irin wannan abu, kuma daga baya suka shiga kasuwa kuma suka yi abin da ake buƙata. Misalin tokens ɗin da suka yi irin wannan ɗabi'a suna da yawa, amma misali wanne zan iya tunawa yanzu nan kusa-kusa? Kamar DOT, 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 ya riga sauran tokens ɗinsa shigowa kasuwa, wa'anda irin wa'annan tokens ɗin ake ce musu a parachain. Cikakken sunan project ɗin shine Polkadot. Polkadot. Polkadot ya riga sauran ƙanana shigowa kasuwa. Akwai Kusama. Kusama ya riga sauran token ɗin da ke ƙarƙashin shi shigowa kasuwa. Ina tunanin Binance ma, in ban manta ba, yayi abu makamancin wannan.
Saboda haka akwai token da haka ya faru. Ka kumanta an yi irin wa'annan case case ɗin akan cewa mun faɗa cewa wa'annan token ɗin na project za su fi daraja fiye da Sidra. A lokacin wasu shugabanninmu masu albarka, Allah ya saka musu da alheri, suka yi raddin hakan, suka ce wai kai kunne ba zai taɓa fin kai girma ba. Suka yi ta ba da irin wa'annan misalan, Allah ya saka musu da alheri. Amma abu ne da yake yiwuwa a cikin tafiyar cryptocurrency, kuma abin da Sidra su ma suka yi kenan. A cikin blockchain kunne yana iya fin kai girma. Dalili shine shi kunnen an masa tsarin da zai dinga ƙara girma, shi kuma kan ba a yi masa tsari zai dinga ƙara girma ba. Ko kuma a'a, shi kai ɗin an ce ya dinga ƙara girma duk shekara ko duk wata, shi kuma kunne an ce ya dinga ƙara girma duk sati ko duk awa. Dukansu kaga da kan da kunnen kowanne yana ƙara girma, amma wanne ya fi ƙara girma? Kunne yana ƙara girma duk awa, amma kai yana ƙara girma duk sati. Ko shakka babu ka san wata rana sai an wayi gari kunnen nan ya fi kai girma. Wannan is normal, is normal. Wa'annan token ɗin za su yi daraja, za su yi daraja, za su zo wasunsu, ba dukansu ba ne ba fa. Wasunsu sai sun zo sun fi Sidra a daraja. Idan Sidra yana ₦1, wani zai zo ya zama ₦20, wani ₦10, wani ₦5, wani ƙwandala, wani sile 5, wani kwabo, wani taro, wani sisi. Ina fata an fahimta. So saboda haka wa'annan abubuwan guda biyu har yau har gobe suna ɗan ruɗa al'umma, amma dai ba abu ba ne da ya kamata ya ruɗa al'umma insha Allah. Lallai ne Sidra wa'annan project token ɗin za su riga shi shigowa kasuwa kamar yadda core team na Sidra suka faɗa. Sannan ko shakka babu wa'annan token ɗin wasu daga cikinsu za su fi Sidra daraja. Duk da har yanzu daga cikin mentors ɗinmu masu albarka, Allah ya saka musu da alheri, suna ganin wannan abin labari ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu kuma har gobe muna gaya musu a'a, da gaske ne yana yiwuwa haka. Yana yiwuwa haka, akwai misalai da yawa da haka ya faru har yanzu haka da muke magana da ku. To insha Allahu idan na ga akwai buƙatar hakan, zan yi bayani akan hanyar da Sidra za su bi domin wato ainihin gabatar da sauran token ɗin nan a kasuwa kafin Sidra. Yaya tsarin yake kuma yaya za a bi shi domin a yi. Ɗan gajeren misali da zan iya baka da Hausa shine, ka ɗauka ka buɗe supermarket, a cikin wannan supermarket da kayayyaki birjik, sai ka kulle supermarket ɗinka. Sai ka ce ga supermarket ɗita nan na buɗe, na kulle. Daga nan gaban supermarket ɗinka kuma sai ka yi tent, tanti tanti irin wa'anda in ana biki ko suna ko mutuwa ake zuwa a aro a kafa canopy. Sai ka buɗe canopy, sai ka ce duk wanda yake so ya shigo cikin wannan supermarket tawa domin ya yi kasuwanci, to ya fara kawo abin siyarwar shi a cikin wa'annan canopy ɗin a gani. Idan mun ga mutane suna sayan kayanka, to mu ma ba matsala, za mu baka shago a cikin wannan supermarket ɗin namu. Sai kamfani ya yi wa'annan canopy ɗin daban-daban, wannan canopy ɗin masu goro, wannan canopy ɗin ice cream, wannan canopy ɗin groceries, wannan canopy ɗin utensils, wannan canopy ɗin kaza, ga su nan. Su kuma wa'annan masu supermarket sai su zo su sa ido a cikin wa'annan masu canopies ɗin. Yaya ake cinikin? Yaya kasuwar ke tafiya? Eh, an samu jama'a, kuma duk mutanen nan filin parking ɗin motoci ya ɗauki motocin da ake buƙata. Alhamdulillahi, ba a ƙure shi ba. Yawwa, yanayin ruwa, ƙazanta, ma'aikatanmu sun gyara gurin, ba a samu wata ƙazanta ba. Alhamdulillahi. Yanayin network, duk da cunkoso da aka yi, ba a samu matsalar network ba. Alhamdulillah. Duk ana nan ana lura da wa'annan abubuwan. Sai an ga kasuwa ta karɓi ta canopy ɗin nan, sai a ce muku to mu ma muna sa ran sati mai zuwa supermarket ɗin nan babba za ta mai da canopy ɗin nan, duk wani mai canopy dama ya yi rijista da supermarket ɗin, shi yasa ya samu canopy. To yanzu ya koma cikin supermarket a bashi shago ya sa kayan shi a ciki. Daga nan sai a ci gaba da fafatawa. To kamar misalin haka ne Sidra za ta yi. Za ta ba da dama a fara yin waɗannan project ɗin a taga yaya ake challenging ɗin blockchain ɗin nata. Wannan zai sa ta gyara.
kafin babbar giwa ta shigo. Ina fata an fahimta. So amma yaya za a yi su samu liquidity? Ta ya za a yi su samu liquidity? So abubuwa ne wa'anda duka ba wani abu wanda yake wai cure da hamma za a zauna ita ce ka ce a kai. Amma insha Allahu idan na ga da samuwar hakan, in Allah ya yarda zan tsara maku lakca wadda za ta yi bayani gaba ɗaya yadda za a yi abun insha Allahu. Saboda haka ina taya kowa fatan alheri, kuma wallahi lazim jama'a ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan coins mai albarka na Sidra. Wannan lalata shin da muka yi mu 'yan arewa, to dama ce kuma gare mu mu 'yan arewa mu mallake shi. Ka yi holding ɗin shi. Abin da ke sawa mafi yawa muna asara a holding ɗinmu abu biyu ne. Baka ma fahimci holding ɗin ya yake ba. Holding yana da manyan rassa kala biyu. Muna da long term holding, muna da short term holding. Long term holding shine holding da za ka yi ka siyi wani token coins ka riƙe zuwa wani tsawon lokaci. Shi wannan baya buƙatar kuɗi ma masu yawa. Kuɗi ko 'yan kaɗan ne za su iya yi. Short term holding, holding ne wanda ake na wata ɗaya, sati 2. Shi wannan kuɗi yake so masu yawa, ta yadda koya coins ɗin ya motsa kaɗan za ka ga ribar da aka samu tana da yawa saboda an sa kuɗi masu yawa. Amma long term holding kuɗi ko kaɗan ne za su yi. In an yi haƙuri zai je inda ake sa ran zuwansa. Sannan duk kuɗin da za ka yi holding a ƙa'ida, wa'annan kuɗin ka ɗauka cewa ba ka da su. Kada ka taɓa lissafin wai dukiyar da kake da shi ka ce ai ina da holding na kaza. Fidda shi a lissafin ka. To za ka zauna lafiya. Amma kana da ₦200,000 kaɗai, ka fidda ₦100,000 ka sai token wai holding za ka yi. 100,000 na ƙarewa kuma ka fara tsakura cikin holding. Ƙila holding ɗin ya durƙushe. Sai ka ce an baka signal ɗin holding ɗin nan ta banza. While kai baka fahimci wane kalar holding za ka yi ba. Shi yasa sai ai asara. In holding za ka yi fa holding za ka yi. So jama'a, wanda duk yake da hali ya san zai iya ware kuɗin da su wa'annan ya yafe su ne kawai. Holding ne. In shekara 100 za a yi kawai in dai yana rayuwa nan su kuɗin kawai holding ne. Target gare shi a kai. To a lokacin sai kai tunanin siya. Amma kana da 50,000 ka siyi na 30,000 holding za ka yi, kuma bayan ka cinye 20,000 ɗin a wata ka fara tsakuran na 5,000 cikin holding, ba holding kake ba, wahala kake. Saboda haka mu dinga bincika abin da muke ganin za mu yi a harka kafin mu je mu faɗa mata gaba gaɗi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri ya riƙo da hannunmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi.